Menene yasa Allah ya baka dukiya? Me yake so ka yi da dukiya? Abu na farko, duk wadda Allah ya bashi dukiya, abu na farko da ya kamata ka sani, Alhaji, wannan dukiya da take hannunka, duk biliyoyi ko miliyoyin kuɗinka, wakilci Allah ya baka. Kuɗin na Allah ne, kai ya sa ka ne wakili. Ka kiyaye wannan, Alhaji, ba kuɗinka ba ne, ba kuɗinka ba, wakilci Allah ya baka. Akwai wani daga cikin masu dukiya da Allah ya bashi dukiya, ya yi rayuwa da dukiyarsa har ajali ya zo ya cin mishi. Allah ya ba da labarin an tsai da shi a filin alkiyama, an mai hisabi, hisabi mai muni ta ɓaci mishi ranar alkiyama. Sai ya kama nadama a filin alkiyama. Daga cikin faɗe-faɗen da yake yi sai ya ce: "Ma a gana anni maliya, dukiyata bata amfane ni ba. Halaka anni sultaniya, hujjoji, fawa da dama da na samu ya tafi, ban more shi ba." Wannan mutum da yake cewa ma a gana anni maliya, dukiyata bata amfane ni ba, ba fa manyan gidaje ne bai yi ba. Wannan mutum da ya ce ma a gana anni maliya, dukiyata bata amfane ni ba, ba fa ababen hawan alfarma ne bai hau ba. Wannan mutum da ya ce ma a gana anni maliya, dukiyata bata amfane ni ba, ba fa kamfanoni da kaddara ne bayi da su ba. A'a, kawai ya tsaya a kan wani abu ne wadda ba don shi aka ba shi kuɗin ba. Sai yau gashi ya wayi gari yana cewa dukiyar bata amfane shi ba, amma ya ci ya sha, ya yi manyan gidaje, ya yi manyan ababen hawa, ya yi duk abin da ake yi. Amma me yasa ya ce ma a gana anni maliya, dukiyata bata amfane ni ba? Saboda an ba shi dukiyar har ya bar duniya, shi bai san ma me ya kamata a yi da dukiyar ba. Duk wanda Allah ya ba shi dukiya ya zauna ya yi lissafi. Kar bayan ka ji irin waɗannan ayoyin kai ma kuma ka bari sai an je kana cewa dukiyarka bata amfane ka ba. Ka kiyaye wannan, Alhaji, ba kuɗinka ba ne, ba kuɗinka ba, wakilci Allah ya baka. Akwai aikin da ya sa ka kayi da wannan dukiyan. Kai wakili ne, kai wakili ne, Alhaji. Yadda ka zo haka za ka tafi ka bar mishi kuɗinsa. Kai wakili ne, amma a wannan wakilcin Allah sai ya ma goma ta arziki, ya baka waɗansu damammaki. Da Allah ya zo a Suratun Nur yana faɗan waɗanda ya kamata a taimaka musu, Allah sai ya ce wa masu kuɗi: "Wa atuhum mimma lillahi alladhi atakum."
مما لله الذي آتاكم.
Allah ya ce ku ɗiba daga kuɗin Allah da ya ba ku riƙo ku ba su. Kun ji abin da Allah ya ce? Wa atuhum, ku ba su. Sai ya ce mimma lillahi, daga kuɗin Allah. Kuɗin na Allah ne. Kai da ka ganka da waɗannan manyan kuɗaɗe, wallahi wakilci kake. Ka gane haka, ka gane haka. In ba ka gane ba, ka gane haka kafin lokaci ya ƙure. Wa atuhum, Allah ce ku taimaka musu, mimma lillahi alladhi atakum, daga kuɗin Allah da yake hannunku. Kun ji a Qur'ani Allah ce kuɗin na Allah ne? Ka gane haka. Kuɗin ka yi amfani da dama, abinda ya baka dama ka yi kafin ka zo ka tafi ka basu. A Suratul Hadid Allah ya sake cewa aminu billahi wa rasulihi.
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا
Mimma ja'alakum.
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه.
Allah ya ce aminu billahi wa rasulihi. Allah ce ku yi imani da Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa anfiqu, ku yi ta ciyarwa, kuna taimakawa. Sai ya ce mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, akan wannan kuɗin da ya baku wakilcin. Jama'a kun ji?
Aminu, ku yi imani, billahi, da Allah, wa rasulihi, da manzonsa. Sai ce wa anfiqu, kuma ku taimaka, ku ciyar, mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, akan wannan kuɗin da ya ba ku wakilcin. Duk mai dukiya wakilci Allah ya bashi. Jama'a, muna fahimta? To za ka gane infaki, ka taimaki jama'a, abu ne mai sauƙi in ka gane kai wakili ne. Zai ma zafi ne in ka ɗauka naka ne, zai dame ka ne in ka ɗauka naka ne, amma wakilci ne. Muna buga misali, kaga dukiya da Allah ya ba masu dukiya, misalin da Allah ya bayar, kamar wani babban mai dukiya ne mai arziki, yana da kamfanoni da ake sarrafa shinkafa, yana da manyan kamfanoni na gidajen mai, yana da kamfanoni na ababa daban-daban. Kowane kamfani sai ya sa manajansa a kai. Misali, a ce wannan manajan yana kula da kamfanin da ake sarrafa shinkafa kaza. Sai ya ce wa manajan, duk abin da kai kake buƙata a kamfanin ka ɗauka ka yi amfani da shi, ka ci, ka sha, ka ɗauki ɗawainiyan iyalanka. Sai ya ce wa manajansa, idan mahaifinka ya zo, ka ba shi buhu 20 na shinkafa. Idan ƙaninka ko wanka ya zo, ka ba shi buhu 10 na shinkafa. Idan makwabcinka ya zo, shi ma ka ba shi buhu 10 na shinkafa. Idan ka ga wani maraya, shi ma a ba shi buhu 10 na shinkafa. Idan ka ga wani miskini, shi ma a ba shi buhu 10 na shinkafa. Don Allah, idan wannan manajan ya raba wannan shinkafan, yana da faɗuwa? Bai da faɗuwa. To yadda sai mai kamfanin sai ya ce mishi, amma kuna fahimta? Kamar ya sa manajansa ne a gidan mansa ko? Sai ya ce mishi, wannan gidan mai, idan mahaifinka ya zo, ka zuba mishi lita 20 kyauta. Idan kaninka ko wanka ya zo, a zuba mishi lita 10. Idan makwabcinka ya zo, a bashi lita 10. Idan ka ga mai a daidaita sahu, shi ma ka bashi lita 5. Sai kuma ya ce, idan ka ba da lita 20, kai ma ka ɗauki kuɗin lita 20. Kuna fahimta? Idan ka ba wa makwabcinka lita 10, kai ma kana da lita 10. Idan ka ba ma maraya lita 10, kai ma kana da lita 10 naka. Idan ka ba wa mahaifinka shinkafan nan buhu 20, to kai ma ka ja buhu 20. Idan makwabcinka ya zo ka ba shi buhu 10, kai ma ka ɗau buhu 10. Idan wani miskini ya zo ka ba shi buhu 5, kai ma ka ɗau buhu 5. Idan wani maraya ya zo ka ba shi buhu 5, kai ma ka ɗau buhu 5. Don Allah, wannan manajan shi a yi ta zuwa, ai shi ne kasuwarsa. Jama'a, mun fahimta? Wallahi da Ubangiji ya zo ma masu kuɗi, abin da ya musu, sai ya ce idan ka ba da buhu 1, kai ka ja buhu 700. Wallahi abin da Allah ya faɗa a ƙur'ani, idan ka ba da shinkafa buhu 1 a dukiyarsan, ya ce kai ka ja buhu 700, ba buhu 10 ba, buhu 20. Yanzu wannan manajan, idan ma abun mai karewa ne, in ya kare shi yana da faɗuwa? To bare wannan mai dukiyar, shi nashi baya karewa. Ma inda kum yanfadu wa ma inda layi ba. Allah ce ni na baya karewa. Wallahi duk mai kuɗi damar da Allah ya bashi kenan. Shi yasa Allah yake cewa yas'alunaka ma za yunfiqun, qul ma anfaqtum.
ماذا ينفقون؟ قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Allah ya ce yas'alunaka ma za yunfiqun, sahabbanka suna tambayanka me da su ciyar, in kuma da a taimaka ma wa da a taimakawa. Allah ya ce kul, ka ce, ma anfaqtum min khairin, duk abin da kuka taimaka da shi na alkhairi, Allah yana madalla da shi. Amma in za ku taimaka, Allah ya ce falil walidain, ku fara ɗiba ku taimaki iyayenku. Kun ji dukiyar Allah? Bayan kai ya baka dama ka rayu a ciki, sai ya ce a wannan dukiyarsa da ya baka wakilcin, Allah ce ka taimaka mai iyayenka. Ba naka ba ne, nashi. Ya ce falil walidain wal aqrabin, ya ce kuma ka taimaki 'yan uwanka makusanta. Dukiyarsa ce ko? Sai ya ce to duk ɗan uwanka makusanci ka taimake shi. Idan kana da hali, irin gida dai da ake sayarwa, lokal gida a irin anguwanninmu na miliyan 5, 6, 7, duk ɗan uwanka in kana da hali ka saya mishi, ka saya mishi. Kai za ka iya gina gidan miliyan 200, 500, 300, 400, ka ware miliyan 100 duka 'yan uwanka, mai gidan miliyan 3, mai gidan miliyan 5, mai gidan miliyan 7, duk ɗan uwanka na jini ka saya mishi. Zai zo ya wuce, zai zo ya wuce. Wal aqrabin, Allah ya ce da makusanta, wal yatama, da marayu. Dukiyar da ai mun ji ta Allah ce. Allah ya ce to wannan dukiyar da take hannunka, Allah ya ce lamba ɗaya kai ka yi amfaninka da ita. Na biyu ya ce ka kula da iyayenka. Na uku ya ce ‘yan uwanka na jini, Allah ya ce ka kula da shi kai manaja. Jama'a muna ji? Wal yatama, ya ce a kula da marayu. Wal masakin, miskinai waɗanda ba su da shi, Allah ce a wannan dukiyar da ya baka ka riƙe din, ya ce ka kula da su. Wabni sabil, matafiyi wadda guzurinsa ya yanke yana bukatan taimako, Allah ce shi ma a wannan dukiyar da aka baka wakilcin, Allah ce shi ma ka taimaka mishi. Jama'a muna ji? Shin wadda ya yi wannan taimakon ya faɗi? Ko ka fahimta ko baka fahimta ba, haka lissafin yake. Na farko dai kuɗin nan ba kuɗinka ba ne. Allah kuma da kansa ya ce kuɗinsa ne, wakilci ya baka. Kawai da ya baka wakilcin, ya baka dama ka ci, ka sha, ka yi rayuwa, ka taimaki waɗannan bayin Allah. In ka ga dama ka taimaka, in ka ga dama kar ka taimaka. Akwai randa da kansa zai ce maka, me yasa na baka kuɗi ka taimake su baka taimake su ba? Zai tambaye ka kuɗinka ne? Jama'a mun fahimta? Saboda haka abu na farko, ka fahimci cewa dukiyar da take hannunka dukiyar Allah ce, kai wakilci ya baka. Kuma kun ga abin da muka faɗan nan shine dalilin da yasa aka baka wakilcin, don kula mishi da bayinsa, don ka kula mishi da bayinsa. Don ka kula mishi da bayinsa. Jiya kusan war haka muna majalisi a ƙofar gida, muna ta tattaunawa, haka ne kuma nan game da yara masu tallan tafasa. Tafasa, kasan dai abubuwan da suka faru a baya, an ji an ci tafasa, amma a dafa tafasa a ƙulla shi a dinga bi gida-gida ana tallan tafasa. Jiya kusan war haka a hiran da muke ta yi kenan, ga sunan 50-50 yaran da aka sayi tafasan, in ka ga farin cikin da suka shiga, duka tafasan da aka ɗora musu su uku gaba ɗayansu na 500 ne. Amma da aka sayi tafasan, murna da farin ciki da yaran nan suka shiga, don Allah yaron da zai je ya sai da tafasa ya isa ya je makaranta? Yaron da sai ya dafa tafasa, uwarsa ta dafa mai tafasa, ya je ya sayar, waɗannan yara za su je makaranta? To da aka saye tafasan duka duka tafasan da suka fita tallan na 500 ne da aka saye, in kaga murnan da yaran nan suke yi, to nan 500 ɗin shi za su kai ma uwarsu su nemi abin da za su ci. Kuma waɗannan yara suna da gwamna, suna da shugaban ƙasa, suna da wakilai waɗanda ake wakiltansu. Duk grant da aka turo jihar su da kuɗin yaran nan a ciki. Duk grant da aka turo jihar, yaran nan akwai kasonsu a ciki.